A halin yanzu dai shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu yana mai roƙo ga ƙungiyar agaji ta Red Cross akan ta amince ta rarraba abinci a guraren da ake tsare da waɗannan waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su tun a harin 7 ga wata. Jawabin nasa dai ya biyo bayan wani bidiyo da ƙungiyar ta Hamas ta saki a jiya, inda ta nuna waɗanda ta yi garkuwa da su tun a harin 7 ga wata, mutum biyu daga ciki, guda ma an tabbatar soja ne na ƙasar Isra'ila, a halin da suke ciki na tsarewa babu isasshen abinci, inda kuma suke ayyana cewa nan da kowane lokaci za su iya rasa rayuwarsu saboda rashin kulawa da suka ce an yi watsi da su, inda suka zargi ƙasar Isra'ila ƙarƙashin mulkin shugaba Benjamin Netanyahu tare da ministan tsaron cikin gida Ben Gvir akan abubuwan da suke aiwatarwa nan ƙaddamar da yaƙi a zirin Gaza, akan abin da yake jawo rasa kulawa tare da abincin da suke samu suke ci. Wani dalili ne sa shugaban ya roƙo ƙungiyar agaji ta Red Cross akan ta amince ta karɓi abinci domin rarrabawa a cikin zirin Gaza har ya kai ga inda ake tsare da fursunonin yaƙin mazauna ƙasar Isra'ila. So amma a ɓangare guda ɗaya, wasu manyan contractors, ma'ana 'yan kwangila daga cikin ƙasar America, sun ba da umarnin a fara raba abinci, ma'ana a fara raban pizza a cikin yankunan Gaza, kasancewar sun ce abincin da ake rabawa ya yi ƙaranci, baya kaiwa ga waɗanda Hamas take riƙe da su a halin yanzu. So amma a wani ci gaban kuma, mazauna ƙasar Isra'ila sun ayyana yin karo-karo a kan wata ƙungiya domin tallafawa wannan babbar Catholic Church ɗin da ƙasar Isra'ila ta jefawa ta ƙaddamar da farmaki a kanta lokacin da ake tsaka da bauta a yankin zirin Gaza, inda suka ce zuwa yanzu sun haɗa dala 25,000 domin tallafawa gurin ƙara gina cocin da aka ce ƙasar Isra'ila ta rushe a yankin Gaza a bisa kuskure. So amma a wani labari na daban, shugaban ƙasar Turkiya wato Erdogan ya gargaɗi ƙasar Isra'ila da Amurka akan hare-haren da ƙasar Isra'ila take ci gaba da kaiwa a sassan zirin Gaza, inda ya ayyana abin da cewa kisan da ƙasar Isra'ila take yi a zirin Gaza, hatta sojojin Nazis wanda shugaban Adolf Hitler ya jagoranta a yaƙin duniya na biyu, ya ce ko su ba su tafka ta'asar da ƙasar Isra'ila ta tafka a halin yanzu na kisan kiyashi da kisan ƙare dangi a yankin zirin Gaza ba. Babban kwamandan rundunar juyin juya halin ƙasar Iran ya ayyana cewa a yaƙin da ya gudana tsakaninsu da ƙasar Isra'ila na tsawon kwanaki guda 12, ƙasar ta Iran bata nemi taimako daga China ko kuma daga Rasha ba, duk da kasancewar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu tana da matuƙar ƙarfi ta dangantakar tsaro, amma ya ce ƙasar Iran bata nemi taimako daga gurin kowace ƙasa ba. Duk abin ta amfani da shi a yaƙin mallakinta ne wanda ta sana'anta kuma ta ƙera a cikin gidanta. Ina godiya ga sabbin mabiya a shafina na YouTube mai mabiya mutum 68,900 da wani abu, inda za ku ci gaba da samun bidiyoyi na a nan masu tsaho da labarurruka abin da ke faruwa a duniya a kan lokaci. Shugaban ƙasar Isra'ila wato Benjamin Netanyahu, ta hannun bakin ministan tsaron ƙasar wato Israel Katz, ya ba da umarni akan sojojin ƙasar Isra'ila akan su zafafa gurin sanya idanu a yankin Jerusalem tare da masallacin Masjidil Aqsa da yake yankin Gaza, inda ya ce su ci gaba da sanya ido a gurin ko da kuwa me zai faru, kasancewar akwai abin da yake alamta burbushi ko kuma sawu inda ƙungiyar Hamas ta ɓoye wa mutane wance garkuwa da su tun a ranar 7 ga wata, a ci gaba da zafafa kai hare-hare a yankin don ganin cewa sun kuɓutar da dukkanin jama'a da suke hannun Hamas tun a harin 7 ga wata da ya gabata. Amma a wani ci gaban kuma, a cikin shirye-shiryen ganin an ƙyantar da yankin Falasɗinawa, ƙasar Egypt a wannan rana ta yi kira akan tana goyon bayan akan Majalisar Ɗinkin Duniya ta umarci sojojin ƙasashe da ƙasashen waje akan cewa su shiga yankin Gaza domin soma horar da asalin 'yan ƙasar Palestine ayyukan 'yan sanda na 'yan ƙasa. Kiran na yankin ƙasar Egypt yana biyo bayan kiraye-kirayen da ƙasashen duniya a halin yanzu suke ci gaba da yi na ayyana 'yancin ƙasar Palestine a baya-bayan nan. Kiran da ƙasar Isra'ila ta yi watsi da shi a matsayin wani abu wanda zai kawo cikas a cikin tsaron ƙasarta da kuma wanzuwar ɗorewar ƙasar mamaya ta Yahudawa.